Auzu billah, bismillah, alhamdulillah. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Salatan ta'dilu adada sufufil mala'ikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa tahmidihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati. Salatan tamla'ul azal wala abda zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmaka ya wahidu ya ahadu ya samadu ya fardu ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allah Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Wannan namijin goro, sai lemun tsami, sai tafarnuwa, sai citta, sai kafura, sai kuma saiwoyi daban-daban na fannin abin da ya shafi sanyi da wasu lalurori daban-daban da abubuwa dai daban-daban waɗanda ake yi cikin yardar Allah akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Kuma yana da fa'idoji daban-daban. Akwai ayatul kursiyu da akan rubuta ko a tofa bakwai, sannan akwai laqad ja'akum ita ma bakwai da ake karanta a tofa, sannan sai li'ilafi, sai fatiya ita ce farko, sai suratul ikhlas kul huwallahu kenan, sannan sai falaki da nasi su ma bakwai bakwai, duk dai akan karanta su a tofa. Bayan nan akan samu zuma mai kyau sai a ɗiba a sha in ya dahu sosai yadda ya kamata. So yakan yi abubuwa daban-daban insha Allahu rabbi ta fannin abin da ya shafi lalurori da cututtuka irin su sanyi da rauni da irin su ulcer da dai wasu matsaloli da suke shafan ciki da ƙirji da kuma yanayin abubuwa masu cutarwa. Insha Allahu rabbi za a sami waraka a cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma wannan sirri ne dai mai girman gaske, mai matuƙar tasiri, wanda yake da ban al'ajabi insha Allahu rabbi. A dai ci gaba da kasancewa a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Kuma za a iya yin ƙoƙari sai a danna subscribing domin ci gaba da samun wasu fa'idoji masu matuƙar tasiri da amfani. Bayan an danna subscribing sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Kuma lambar mu da muka saba bayani ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan 234 sai 81 33 33 22 89. Insha Allahu rabbi wasu fannoni na fa'idoji, itatuwa, ganyayyaki, saiwoyi, kaucicika da furanni da kuma ayoyin Ƙur'ani da sunayen Allah duka za su ci gaba da zuwa muku wasu fa'idoji waɗanda suke da alaƙa da wannan ɓangaren akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan kuma akwai karatuttuka dai na ilimin falaki, hisabi, astronomy, astrology, ta ilimin tanjim da dai sauran fannoni daban-daban wanda za su zo cikin yardar Allah. A kasance tare da mu a gaba. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi TV. Kamar yadda aka kalli wannan bidiyo da muke haɗa wannan haɗi, so haka sirrin yake. Sirri ne mai girman gaske kuma sirri ne mai matuƙan amfani, mai tasiri sosai a ɓangaren abin da ya shafi sanyi na mata da na maza gabaki ɗaya, da fannin abin da ya shafi ƙara ƙarfin ɗa namiji ya amsa sunan shi na ɗa namiji, domin a ɗaura tamka ta ɗauru da kyau zamzam bata sukurkuce ba. Sannan mace haka ita ma akwai wasu lalurori da yanayi na mata da musamman da ya shafi sanyi, a cikin yardar Allah insha Allahu rabbi in aka samu aka yi wannan haɗin, so yana da matuƙan tasiri. Akwai wasu cututtuka waɗanda suke shiga, ko in ce akwai wasu matsaloli ko ta iska ko ta maita ko ta jifa da suke hawa kan wata cuta ta zauna, wanda asalinta cuta ce, to amma sakamakon wannan abin sai abin ya fi ƙamari. Misali sai a ce an yi ta maganin matsala kaza, abu ya gagara.
So wani lokaci ba iya matsalar ce kaɗai, bayan matsalar akwai wata matsala akan matsalar. Misali sanyi, a ta cewa an yi ta shan maganin sanyi abu ya gagara. So wataƙila akwai shaiɗanu ko wata jifa ko wani makirci da ya hau kan wannan cuta ta sanyi, sai abin ya ƙara muni. Ko rashin ƙarfin gaba shi ma. So tana iya yiwuwa akwai na lalura ko imma na basir ko imma na sanyi, to akwai kuma na shaiɗanu waɗanda sukan hau kan wannan cutar, sai kuma cutar ta ƙara tasiri da tsanani. Wasu ma shaiɗanun ne suke haifar da cutar. To shi yasa shi sirrin yakan tafi ta kowane ɓangare. Kamar yadda aka gani ko na fara bayani ko ne bayani a wannan bidiyo, shine akan sami namijin goro da ɗan dama sai a daka shi, ko kuma in ce a haɗa shi da tafarnuwa da citta, sai a daka su waɗannan guda ukun, da citta da tafarnuwa da namijin goro, sai a haɗa su a dake. So bayan an haɗa su an dake, sai a sami saiwar malmo, wani itace ne ake kiran shi da malmo, sai kuma saiwar wasu ce cini da zugu, wasu ce bini da zugu, sai kuma wata saiwar sanya akan ce mata uwar magunguna, akan same su wajen masu maganin gargajiya. Waɗannan saiwoyin guda uku su ma sai a daka su. Idan aka daka su sai a haɗa da waɗannan namijin goro da tafarnuwa da cittan da aka daka, sai a zuba a cikin ruwa. Amma ana so a sami lemun tsami, in aka yanka aka matse sai a saka shi a ciki. To idan rubutu ne za a yi, za a rubuta Fatiha ƙafa 7, Ayatul Kursiyu ƙafa 7, sannan sai laqad ja'akum ƙafa 7, sai li'ilafi ƙafa 7, sannan sai qul huwallahu ƙafa 7, sannan sai falaki 7, nasi 7, sai a wanke. To wannan ruwan da aka wanke da shi za a dafa waɗannan abubuwa da muka yi bayani. So idan Allah ya sa ya dahu sosai, in ko babu halin da za a iya rubutun ko tawada ko makamantansu, to sai a karanta. Amma in karatu za a yi ba bakwai bakwai za a yi ba, 71 ɗaya za a karanta. 71 ɗaya, ma'ana Fatiha 71, sannan sai a Ayatul Kursiyu 71, laqad ja'akum 71, sannan sai li'ilafi 71, qul huwallahu 71, falaki 71, nasi 71. Kuma duk kafa ɗaya in aka karanta sai an tofa cikin ruwa. To da wannan ruwan shi za a dafa waɗannan mahaɗan. So idan aka dafa, sai a sami kafur. Yana nan ana sayar da shi wajen 'yan koli, yana fo kwana gashi kamar haka masu kallo. A ƙarshe zan ƙara matsowa kusa don a gansa yadda yake sosai. So bayan an dafa an zuba a roba ko a wani kwano, sai a ɗibi wannan kafur ɗin kamar guda 4 ko guda 3, ya dai danganci da yawan ruwan, ko guda 5, sai a ainihin sa a ciki. Sannan kuma akan sa zuma. In mutum ba shi da zuma za a sami siga mazan ƙwaila wanda akan ce mata rawan doki, sai a sa a ciki. Sannan sai mutum ya fara sha. Akan sha da safe, a sha da rana, a sha da yamma, ko da rabin kofi ne. So wannan sirri yana da girman gaske. Duk wani lalura da ta shafi ciki, ba a ulcer ce, gyambon ciki, ko kuma sanyi ne da yake mai matuƙan kama ainihin mace, haifar mata da matsaloli ko wasu damuwoyi ka haka, shi ma ɗa namiji ya rage mishi ƙarfi, ya ainihin ƙanƙantar da gaba da dai makamantansu daban-daban. So da izinin Allah idan aka yi wannan za a ga abin mamaki. Sannan akan kuma ƙara dafawa da wasu saiwoyin, sai dai saiwoyin ba lallai a iya samun su ba, ko iya waɗannan aka samu, so alhamdulillah, ma'ana saiwoyi guda uku da muka faɗi. So insha Allahu rabbi in aka yi, so za a ga abin mamaki wurin samun biyan buƙata da kuma warware dukkan wani ƙulle-ƙulle na makirci ko na cututtuka da suke damun mutum ko suke addaban mutum. Wannan haɗi ne mai girman gaske, yana da matuƙan tasiri kuma yana da ƙarfin gaske. Saboda haka insha Allahu rabbi idan Allah ya ba da iko aka gwada, to za a tabbatar da lalle abin da na faɗi akwai alamun samun sauƙi da izinin Allah.
Domin Allah shine mai warkarwa kuma shi ke bada lafiya. To Allah zai bayar da lafiya insha Allahu rabbi. Alhamdulillah, masha Allah. Kamar yadda na ce, wannan shine kafura. Saboda haka wasu za su so su ga yanayinsa, ko in ce kamar yadda na ce bayan an kammala shi ake ainihin sawa a ciki kamar uku ko huɗu. Akan same shi a wajen 'yan koli da izinin Allah. Masha Allah, alhamdulillah, a ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Amin summa amin.